Dala 3,000. Eh, wannan kuɗi shine dala 3,000. In sha Allah in aka canja shi a naira ya kai miliyan 2.5. To masha Allahu, muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Wannan sirri ne, akwai sirri wanda mun yi bayani a kansa, kuma yanzu ma za mu sake jaddada bayani a kansa. Akwai mutanenmu wasu suna so su yi aikin, wasu kuma ba za su iya yi da kansu ba. Wasu kuma turaren ba su san ina za su same shi ba. To duka in ka biyo mu cikin wannan sirri za ka samu cikakken bayani. Sannan kuma shi sirri yana da wani abu guda. Eh, duk lokacin da kake cikin matsatsi na kuɗi, kana cikin matsala na kuɗi, ana wulaƙanta ka, ana tozarta ka don ba ka da shi. Ya zama ko cikin abokai ka shiga ba wanda ke ta kai, cikin gidan kuma ba ta kai ake ba. Duk inda kai abin da za ka ci ka sha kullum cikin rana kake, a wahala kake, a gajiye kake kullum kana cikin wani mummunan yanayi saboda ba ka da kuɗi. To duk lokacin da ka kalli wani asiri wanda za ka iya yi ko ka sa a yi ma shi, wanda za ka fita daga cikin wannan ƙangin da kake ciki na rashin kuɗi. To idan har Allah bai kawo ƙarshen wannan talaucin naka ba, to ba za ka iya yi ba kuma ba za ka iya sawa a yi ma ba. Yanzu misali wannan sirrin da muka fitar da dala 3,000 wanda a naira zai kai miliyan 2.5 ko ma miliyan 3 misali. Duka kuɗin da aka kashe wurin yin wannan sirrin naira 70,000 ne kacal. A sefa ina ga bai fi jaka 30 ba. To sai ka ƙaddara za ka ga kaman ya za a yi ka kashe 70,000 da sauransu ka yi kaza, ka yi kaza. To amma kuma wata asarar da ta faɗa ma sai ka kashe 100,000. Shi kuma wannan wanda shi za ka yi ka fita daga cikin mummunan yanayin da kake ciki. Sai kai ta sa rana, zan yi, zan yi, zan yi, zan yi. Yanzu ina zan samu kaza. Yanzu akwai wata mata shekaran jiya ne ko jiya, na yi mata wani aiki na fitar mata da naira miliyan 8. A nan jihar wannan take Yobe, a jihar Yobe take. Wayarta ta siyar, ta haɗa da wasu 'yan abubuwa a ɗakinta ta kwashe ta saida, ta tura kuɗi aka sai kayan aiki aka yi mata aiki ta fita daga cikin wannan mummunan yanayin. To inda talaucin ta bai zo ƙarshe ba, to gani za ta yi anya ta saida kayan nan bari dai he ta samu kuɗi. Haka za ta yi ta sa lokaci ba ta yi ba kuma ba ta bari ba. Haka akwai mutane da yawa wani yana son ya aikin bai da lokaci kuma yana jin ƙyashin ya ɗauki naira 70,000 ya sayi turare ya sa a yi mai aikin.